سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, daren Juma'a, 16 ga watan Rajab, wata na bakwai jerin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1446, muwafaka da 16 ga watan 1 miladiya shekara 2025 in saha. Muna nan cikin littafin nan mai albarka da suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, satin da ya gabata mun karkare a fasalin da malam ya buɗe, ya ce fasalin tasi'u. Yau za mu tashi fasalin ashir, fasali na 10 a wannan gaba ɗin. Malam ya ce fin ruƙawar tama'im. Wannan zai mana magana ne akan arruƙiya, tofi, karanta wani ba tofa me saboda rashin lafiya, menene matsayin shi a mahanga ta addinin Musulunci? Wattama'im, da kuma layu, shine dukkan wani abin da ake ɗaurawa a wuya ko a ƙunguru, babba ko ƙarami, don mai ɗauke cuta ko tunkuɗe shi kafin cutan ya sauka. To wannan babi, a wannan gaba malam zai magana akan waɗannan matsalolin guda biyu saboda alaƙar su da tauhidi. Ɗan adam da Ubangiji Ta'ala ya halicce shi a duniya, dukkan wani abin da zai rayu a kansa Ubangiji Ta'ala ya tsara, kuma akan hanya ta rayuwa zai ci karo da ƙalubale kala-kala. Daga ciki akwai rashin lafiya, wanda Musulunci bai yi shiru a kan shi ba, sai da ya saukar da hukunce-hukunce dangane da abin da ya shafi haka. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa ku nema magani ya ku bayan Allah, domin Ubangiji Ta'ala bai saukar da magani ba face, bai saukar da cuta ba face maganin shi ya riga gaba. In ban da tsufa kadai ita ce babu maganin da zaka sha ka warke. Wannan rudin Allah ba ka sha ka warke ba. Ka shekara 80, na'am? Ka shekara 80, 90, tsohuwa an baka abinci ko ka ba mutum abinci ka je yana sauka a rigan shi, yana ɓata rigan shi, ba maganin zaka ba shi ya sha ya daina. Zaka wuce ka ga wata tsohuwa shekaranta ta manyanta, kaga ta fito ta tsaya a ƙofar gida ta zauna, daga ita sheshimi sai zani, watakila ko ɗan kwali babu. To wannan yanayin wani ƙwaya za ka bata, wani turare za ka turara mata ta koma da? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ko mutum yana zaune ya saki fitsari, wani magani za ka ba shi ya daina? Bai shi. To wannan yanayin na tsufa da ta yake cewa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi, to ba wani abin da zaka sha ka dawo da, babu. To ita ce kadai ba ta da magani, amma dukkan wasu cuta da ka sani tana da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. To tare da haka Ubangiji Allah bai bar mu mu yi sabizarce mu yi abin da muke so yadda muke so ba, sai da aka zo aka sa mana shinge, aka sa mana iyaka. Dan me? Dan mu rayu akan turba, mu tsare imanin mu, mu tsare aqidar mu, tsare tauhidin mu. Kada garin neman magani mutum ya asaran imanin shi gaba ɗaya. Matsala ce wadda akwai kai komo tsakanin ahlus sunna da waɗanda ba su ba dangane da matsalar. Shi yasa malam ya ɗauko matsalar ya sanya mana shi a cikin wannan littafin a wannan gaba ɗin don ya mana bayani a kansa. Malam ya ce arruqa, ya ce jam'u ruqya, yake cewa jam'u ruqya wa hiya al-udhatu allati yurqa biha sahibul afati kal huma was-sar'i wa ghayri dhalika min al-afat wa yusammunaha al-azaim wa hiya ala naw'aini. Yace ruqya arruqa jam'i ne na me? Ta ruqya, saboda al ɗin can jinsiyya ce. Su ne dukkan wani tsari Wadda ake karanta ma mutum a tofa ma wanda bai da lafiya, zazzaɓi ne, masassara ne, da dukkan wani nau'in cuta da take samun bawa, kai ne, kullewan ciki ne, ido ne, ciwon kunni ne, dantse ne, kafa ne, dukkan wani nau'in cuta. To malam ya ce ana kiran da suna al'azaim, suna ce musu addu'o'a. Malam ya ce wahiya ala nau'aini, to wannan nau'i biyu ne. Tunda ya ce biyu, to zaka samu ɗaya mai kyau ne, ɗaya mara kyau. To tunda kala biyu ne, to ne ya wayar mana da kai akan wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyan, saboda mu kusanci mai kyau, mu nisanci mara kyau. Musamman a wannan zamani da 'yan bani na iya, musamman musamman 'yan tajira na masu ci da addini suka yi yawa. Sai ka ji lasifika ta tashi tsakanin bayan sallan asuba ta fara uzu billahi minash shaitanir rajim, kai ka ce mai wa'azi ne. In ya karanto abin da ya karanto, ya bankara abin da ya bankara a wannan bai ok, ya bankara abin da ya bankara, shikenan can karke sai kaga ya buge da tallan magani. Ko wani ya ce maganin ma na kakan shi ne, ita ta samu, ita ta kirkiro, ya ce yana maganin kaza, yana maganin kaza, ga su nan dai barkatai, za ka ji kala-kala. Malam yake ce annau'ul awwal, nau'i na farko, ma kana khaliyan mina shirki, shine dukkan wata ruqya, addu'a da tofi wadda za a tofa ma mutum a jikinsa, wadda ta kasance ta kuɓuta, ta wofinta, ta barranta daga shirka. To wannan ita ce nau'in farko. Kaga ciki lafiya baka lafiya kenan. Li'an bi an yuqra ala al marid shay'in min al-Qur'an, ta hanyar karanta ma mara lafiya wani abu cikin Alkur'ani kenan, wani aya cikin ayoyin Alkur'ani ko wasu ayoyi cikin ayoyin Alkur'ani ko wata sura dunkulalle kammalalliya cikin surorin Alkur'ani. Aw yu'awwidhu bi asma'illahi, ko kuma a nema masa tsari da kariya da ɗaukewar wannan cuta ɗin ta hanyar tawassuli da sunayen Allah wa sifatihi, da sifofinsa. Malam ya ce to fa hadha mubahun, to wannan nau'in halas ne, ya halasta ayi. Kenan sai ya zama dukkan wani tofi da za a zo a karanta abin ya zama ma babu shirka a cikin lafuzzan, ko dai Alkur'ani ake karantawa aya guda ko wasu ayoyi ko wata sura kammalalliya ko kuma wata addu'a da ta inganta daga bakin farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a yi wannan rukan da sunayen Allah da siffofinsa, to wannan lafiya launi, ba matsala. Me yasa? Ya ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qad raqa wa amara bir ruqya, hakika yayi ruqya, yayi tawida, ya karanta addu'a, ya tofa ma mara lafiya. Akwai misali kwaran gaske. Manzala yana zaune da sahabbai wata rana, ya ce lauɗiyan na rayata gadan, ya ce gobe zan ba da tuta. Tuta ne zai ba da a tafi yaƙi, shi ba zai shiga cikin dakarun ba, ba zai bi ayarin ba, amma sai ya ce zan ba da tutan ga wani mutum ne. Sai ya faɗi kwaliti da sifofin mutum guda biyu, sai ya ce shi ne mutumin da yake son da Allah da manzansa suke son shi, kuma yana son Allah da manzansa. Wannan shine matsayin mutumin. Na biyu ya ce kuma yaftahullahu ala yadaihi, Allah zai sanya nasara a hannunsa. In ya tafi yaƙin zai ba Allah zai ba da nasara. Kaga yana da dukkan assurance daga manzo Allah sallallahu alaihi cewa in an tafi za a ci riba, za a rusa abokan gaba, a dawo da ganima, shikenan ba matsala. Fabatan nasu yadda lailatahum, da manzo Allah ya faɗa bai ayyana sunan ba, sai ya bata haka a dunkule. Sabon annabi suka kwana suna tunani da cikin dare.
Da yawansu ba su yi bacci ba, suna tunani waye wannan da za a bashi. Kenan kowa yana ta fata da Allah Allah ko shi ne. Falamma asbahu, yayin da suka waye gari sai suka yi jijjifi zuwa ga Annabi sallam, kowannen su yana so shi za a ba wannan tutan. Manzo Allah da aka gama sallan asuba, waiwayo ya duba gabas, yamma, hagu da dama, bai ga wadda zai ba tutan ba, sai ya tambaya game da shi, sai ce aina Aliyu bin Abi Talib? Sai ce ina Aliyu dan Abi Talib aka sai aka ce ayya, ai yana gida, huwa yashtaki aina, ai idan sa bai da lafiya, yana fama da ciwon dundumi, yana fama da ciwon dundumi, yana gida bai ma samu fitowa ba. Fa ursila ilayhi, sai aka aika, aka fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Manzon Allah sallam da Ali bin Abi Talib ya zo, ruwayan hadisin sai ya ce menene? Sai ya tofi a idansa mai ciwon, ya yi masa addu'a, sai ya tofa masa. Fabari'a, nassin hadisin sai ya ce sai idan ta warke warak ka allam ya kun bihi waje'un, kaman bai taɓa jin ciwo ba, kaman bai taɓa yin ciwo ba. Manzala likita ne na zuciya da kuma gangan jiki, medical doctor ne. Ali bin Abi Talib yake cewa idan da take ciwo wanda ba ta ganin, da manzan Allah ya mata addu'a ta buɗe, ya ce ƙwarinta da ƙarfin ganin ya fi wadda ba ta yi ciwon ba, saboda ta haɗu da babban likita sallallahu alaihi wasallam. Kaga ruƙuya aka yi mai, ruƙuya aka yi mai. Na fata mun gane. To kaga ya tabbata manzan Allah ya yi matsaya a nan kaɗai a babin misali, ba sai mun kawo su ba, wannan ya wakilci duka sauran. Haka nan wa amara bin ruqya, kuma yayi umarni a yi. To in ko yayi, ai kaga yin shiga wani ai ba zai hana ba ko. Wa ajaza, kuma ya halasta, ya halasta. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yadda, yana cewa ba'athna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sariyatin, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tura mu yaƙi wata ƙaramar runduna su 30, ya ce rakiban, dukkansu suna haye akan abin hawa. Ya ce fa nazalna ala qaumin min al-arabi, sai muka zo sai muka yada zango ga wasu mutane daga cikin Larabawa. Fasa'alnahum, sai muka nema daga gare su, muka roƙe su an yudayyifuna, cewa su saukar da mu mu zama baƙinsu, su ba mu ruwa mu sha, su ba mu wurin zama mu zauna, su ba mu wurin kwana, su zuba mana fantaka da wake mu ci. An kai bako ai abubuwan da zaka bashi kenan. Dama an kai bako abin da ke kanka shine abu na farko da zaka fara mishi, ka nuna mishi bayi. Abu na farko in kai bako ya zo, to ce mishi nan shine matsuguni, sannan sai ka nuna mishi inda zai kwanta, sannan kuma sai a je maganan abinci. Ya ce da muka nema su saukar da musu ba mu sauke, fa abau, sai suka ƙi, suka ƙi, suka ƙi ƙasa ƙasa, suka ƙi ba su masauki. To ba su gushe ba suna tunanin ya za a yi, kawai sai Allah ya ikon shi, sai wata kunama sai ta zo sai ta saɗaɗo, sai ta samu sarkin, sai ta dankara mai harbi. Sarki ya rikice ya ruɗe kamar ran shi zai fita. Aka je aka dawo aka kasa samun wanda zai ba da maganin kunaman nan. Sai suka ce a to aje a tambayi waɗancan bakin mana, kila daga cikin su za a iya samun wanda yake da magani. Suka ce a ya ku bakin nan, shin a cikin ku akwai wanda yake da wani abu na magani wanda zai karanta ma sarki saboda kunama ta harbe shi? Akwai wanda ya san wani abu na magani a cikin ku? Ya ce muka ce na'am, amma ba zan yi ba, ba za mu yi ba sai kun biya mu. Ya ce to ku zo mu je, zo mu je ka yi, za a baka tumaki guda 30 ne ko guda za su ba su wasu adadin tumaki ne, na manta yawan adadin. Shikenan ya je, da ya ce da na tafi sai ya ce sai na karanta mishi Fatiha. Faƙara alaihi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, na tofa mishi, shikenan sai ya warke. Suka kawo mana abinci muka ci muka sha, suka kawo mana akuya. Akuya ne za su ba su, nake jin guda ɗaya ne, Suka kawo mana akuya. Ya ce amma ba mu ci akuyan ba, mun dai ci abincin, liyafan da suka ba mun ci, mun sha, mun nak. Sai muka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ba shi labari. Da muka zo gurin Annabi sallam muka ba shi labari, kaji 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 abin da ya faru, kuma kaji abin da na yi. Manzo Allah sallam sai ce wa ma yudrika annaha ruqya, me sanar da kai ita suratul Fatiha ruqya ce, ana karantawa a tofa ma mutum a samu waraka? Sai ce ai ya Rasulullah, kawai abin ne ya ɗarsu a zuciyata, kawai ya ce in karanta. Kenan ilhama Allah ya mishi a lokacin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai yake cewa ai shikenan, ku je ku ci, ku ci ku ƙoshi, mu ma ku san mana wani abu, ku ba mu wani abu daga ciki na akuyan mu ci. Ya ce kulu, manzala ya ce ku ci, wa ta'imuna min al-ganami, akuyan an yanka an gasa ko an soya, a ba mu wani abu ma mu taba. To kaga nan manzo Allah sallam yami ya jaza haka, ya halasta kenan ka karanta wani abu idan wani gaba ko wani abu ya dame ka na rashin lafiya na Qur'ani, musamman musamman Baqara suratul, musamman musamman suratul Fatiha. Shi yasa daga cikin sunayenta ana ce mata ar-ruqya, ana karantawa a samu waraka. Ko wani mutum da muka taba wani mu'amala da shi shekaru kusan 25 ko 30 ma zan ce, almost 30 years. Aji na taba gaya mana, muna fira da shi sai ce ya tafi gona, kunama sai ta harbe shi, ya ji jiki wurin harbin kuna. Da ya dawo gida sai ya ɗauki jizo amma sai yana karantawa, yana karantawa, yana karantawa, ya dafa wurin yana karantawa. Ya ce yana zuwa daidai kan wata aya kawai sai ya ji kamar an zare mai ƙaya, shikenan. To amma wallahi na yi ya gaya mun yaki, billahi lazi na yi duniyan nan wata aya ne, billahi lazi sai dai kalle ne dariya, wallahi ki faɗa.
Sai a karanta duka.
To kaga a to inda ya faɗa cewa aya kaza ce, kaga shikenan.
Ai malam yana
Eh.
Ai malam yana son ka da alheri. Ka karanta duka.
To shikenan, wanda ya samu haka sai ya karanta duka, in ya zo kan aya in ya dace shikenan, walillahi alhamdu. Saboda haka manzon Allah yayi umarni a yi haka nan, kuma ya halasta yin haka kamar da ya tabbata a nasoshi daban-daban. Yace fa Auf bin Malik kala kunna nuraqi fi jahiliyyati fa qulna ya Rasulullah. Yace mun kasance muna yin ruqya a zamanin jahiliya, sai muka ce ya manzon Allah, kaifa tara fi zalika, me kake gani game da ruqyan da muke yi? Shin ya halasta mu ci gaba bayan da muka musulunta ko bai halasta ba? Fa kala sai ya ce in radu alayya riqakum, ku bijiro min da ruqyan ku in gani. Kenan ku zo ku nuna min yadda kuke yi in gani, idan ya dace da daidai sai manzo Allah ya buga mata stamp, in bai dace da daidai ba sai ya cancel ɗinta. Shi yasa ya ce la ba'asa bi ruqa ma lam takun shirkan. Yace ai babu laifi idan baka da lafiya ka karanta wani abu na ayan Alkur'ani ko sunayen Allah da sifofinsa ko wani nassin hadisi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tofa da neman waraka daga Allah madaukakin sarki, ka riƙe wannan a matsayin sabab. Ta'ala shine al-musabbib din. Yace babu laifi in kai haka, ma lam takun shirkan, matakar bata kasance shirka ba. Hadisi ne ruwan Imam Muslim. Kenan mafhum mantukin hadisin kenan, idan dai abin da zaka karanta bai wuce wannan guda ukun ba, Qur'ani, addu'a da ya tabbata daga manzon Allah, sunayen Allah da sifofinsa, to shi kenan. Amma idan ya tashi daga waɗannan, to mafhumin ya zama shirka kenan, to haramun ne kenan, ba za ka yi ba. Dan ya ce malam ya takun shirkan, mantukin hadisin kenan, nassin kenan. To in akwai shirka a ciki, maimakon ka kira sunan Allah ka kira sunan wani aljani ko sunan wani rahani, wai in ji su. Babu wani rahani, da ƙarya ne. Aljani ne mutum, mala'ika su kenan. Amma zai yi maka wani baddabami, a yi maka fasaji, a ce wani akwai rauhani, a ce maka akwai wasu rijalil gaibi.
Su suna fitowa ne daidai lokaci kaza, in sun fito akwai sa'a sai a kira sunansu da sauransu. Duk dai abin da zaka kira wadda ba Allah ba, to kayi me? Kayi abin da ake ce ma shirka fi du'a, sai ya zama wannan ruqyan ya zama shirka. Tunda ko shirka ne sai ya zama bai halasta ba. Qala Suyudi, to ga Imam Suyudi, ga Imam Suyudi ya ce wa qad, kaga Imam Suyudi ko sufi ne ko? Na'am, sufi ne. Barka ji abin da ya ce. A wai kaka ɗauka wannan ra'ayin 'yan izala ne kawai, su suke da matsalar kaza shirka kaza ba shirka ba. Ai abin da mutane suke cewa kenan. A lokacin da aka yi ƙoƙarin a tsaye da kai akan imani, sai a ce ka cika takurawa ko kun cika takurawa. To ga abin da Suyudi ya faɗa, ya ce wa qad ajma'al ulama, ya ce hakika malamai sun yi ijma'i ala jawazin ruqa inda al-ijtima'i thalathati shurut, amma akan halascin ruqya idan sharuɗai guda uku sun haɗu. Kenan duk abin da ake ce maka sharaɗi ne, to idan babu abin da aka shar'anta ya tashi aiki, ba zai samu ba, za a kira shi da wannan sunan ba, ya halasta ba. Yanzu mu ɗauka ibadan da muke fuskantanta nan da sati ba su ta guda shida ba, ko waraka muna nan muna shan koko da kosai insha Allah, ko azumin Ramadan tana da sharaɗi guda nawa? Biyu. Idan ba su ba Ramadan. Niyya na farko kenan. Sannan me? Al'imsa, kamewa. Idan babu wannan ba azumi kwata-kwata. In babu su ba azumi. Duk abin da ka yi ko ba azumi kai ba a Ramadan ko ba a Ramadan ba. To ka sharaɗi ne. In aka ce sharaɗi shine abin da ba shi cikin aikin ko wannan abin, amma shi abin bai samuwa sai da su. Kaga sharaɗi yana wajen aikin ne ko yana wajen wannan abin da aka sanya waɗannan zama sharaɗi. Amma in ka same su to ka same shi, in ka sami waɗannan to za ka same shi. Rashin su to rashin shi ne, tare cewa ba suna haɗa ba ne. Yanzu sharaɗan sallah, shuruɗin lujubi salat, shuruɗin sihhatin salat, ai akwai duhulul waqti ko? Akwai taharatul hadasi ko? Akwai taharatul habasi ko? Akwai me? Akwai niyya da sauransu ko? To kaga duk wannan ai suna wajen sallan ne ko suna ciki ne? Ba suna ciki ba ne. Malam sai yake cewa, Imam Suri yake cewa, na ɗaya an takuna bi kalamin lahi aw bi asma'illahi wa sifatihi, shine ruqyan ta kasance bi kalamin lahi, an yi da zancen Allah ne. Zancen Allah ko shine Qur'ani ko? Aw bi asma'illahi wa sifatihi, ko da sunayen Allah da sifofinsa. Ka zo ka ce ya Halim misali, ya Shakur, ya Wadud misali, an gane, ya Sattar misali, dukkan wani suna ko sifa ta Ubangiji zaka ambata kai tawassuli da shi, shikenan ya halasta. Za mu zo kan tawassuli, za mu ji zantutuka da Annabi Ayuba ya yi da kuma Annabi Yunus alaihi salam. Ba za mu ce komai akai ba sai mun shiga wurin. Amma a dunkule ya halasta ka kira sunaye, ka ambaci sunaye ko sifa cikin sifofin Ubangiji don neman waraka, ya halasta. Kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ijma'i ne na malamai, wannan kuma shine aqidan Ahlus sunna. Ibn Taymiyyah ma abin da ya faɗa kenan, Al-Harrani ad-Dimashqi ya ce ba yadda za ka yi ruqya sai da abin da yake kalamul haqq. Menene kalamul haqq? Nassi daga Alqur'ani ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walillahi al-asmaul husna, sai ya ce fad'uhu biha, ai warakan tana gunwa, tana gun Allah ne. To in kai mishi kirari da sunayensa kai tawassuli, ka ne mai ɗauke maka, sai ya zama wannan sabab, sai Allah ya ɗauke. Kaga duk wannan ababen halasci kenan, kaga sharri ne ɗaya kenan. Na biyu ya ce wa an takuna bil lisanil arabi, haka nan kuma ruqiyan da za a iya kasance da harshen larabci, wa ma yu'rafu ma'anahu, ko da kuma larabcin ne banda surkulle, abin da aka san ma'anin shi. Kar ka ɗauko wata, na'am, a'a, kar ka ɗauko wata surkulle ka zo ka faɗa ma mutane, ka rukurkuso ta ka zo ka faɗa. A za ka yi da larabci ne, shi yasa ba ya ruƙuya da kowane irin yare.
Ba za ka zo ka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai ba ka tofa. Ko ina neman tsarin Allah, ko ina neman tsarin Allah da ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku ko daga sharrin abin da ya halitta ka tafa ka tofa ba. A'a. Ko ina neman maka tsarin Allah da sunaye, ina neman maka tsari da sunayen Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta ka tofa mishi, ba zai yi kai haka ba. Sai dai a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ko u'izuka bi kalimatillahi tammati min sharri ma. Dole sai kai da Larabci, ba za ka yi da Yarbanci ba, ba za ka yi da Turanci ba, za ka yi da kowane irin yare ba. Dole, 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 dole sai da Larabci. Kaga dukkan wani tarkacen kalmomi da zaka ji ana faɗan su, sakakawace ce, rakakawace ce, duk gayi nan zaka zan duk surkulle ne. Wa an ya atakida na uku, bayan an dace da nassi ne kuma da Larabci, wa an ya atakida anna ruqyata la tu'saru bi zatiha. Sharɗi na uku ya ce kuma ka itikadi a zuciyarka cewa abin da zaka karanta ka tofa ba ta da tasiri ita da zatinta, kawai wannan sababi ne, kayi abin da ake ce ma al-akhazu bil asbab, al-musabbibu huwa Allah. Kenan koda zaka karanta ka ga baka warke ba, baka da damuwa. Kaina na ciwo, an ce kama kan ka yi bismillah, in kai bismillah so bakwai ko so kaza, ka ce a'udhu billahi, ka ce menene? A'udhu bi kalimatillahi tamat ko min a'udhu bi, ya salam. Bismillah, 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 bismillah. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Ka dafa wurin ko ka dafa, ka ce ka karanta bismillah kaman so bakwai, ka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, kayi ka gama kuma ka ji kan ya ci gaba da ciwo, to baka da matsala ai. Ba za ka ce ato ya haka ya haka ba, baka imani ba. Ba dole ne ba ka warke a lokacin. Kai dai ka bi sababi, warakan na hannun Allah. In ya ga dama warkar da kai lokacin, in bai ga dama ba sai lokacin da ya so. Shikenan. To kuma kar wannan ya sa zaka karaya, imanin ke samu matsala. A yaushe kake ka siyo magani an canza maka magani sau nawa? Ka taɓa tunanin? Sai ka je mutum na ciwo a bashi magani, in ka je ka ce ai fa sai a hankali, sai a baka wani prescription din, ka je ka siyo ka sha, a sake baka wani, ko ai ta yi, ko baka jin kana da matsala. To sai anan zaka fara doubting, kana shakka, shin wai ko da gaske ne ko ba da gaske ba? Da gaske ne wallahi, da gaske ne. Shi magani ko dai ta hanya biyu ake samu, ta hanyar nassi, ta hanyar nassi, nassi ya nassanta cewa kaza magani ne, ko ta hanyar abin da ake ce ma tajriba. Ta hanyar nassi mun faɗa hadisin Abi Sa'id al-Khudri, nassi ya tabbatar Fatiha mai magani ne, ruqya ce. Hadisin Qur'ani ya tabbatar zuma magani ne, ya kharuju min butuniha shirabun mukhtalifun alwanu, sai ce fihi shifa'un linnasi, sai ce fihi shifa'un, a cikin zuma shifa'un akwai waraka, ni kira ce fi siyaqi isbat tufidul umum, kenan akwai rigakafi, akwai magani a cikin zuma. Nasi ne ya tabbatar. Shi yasa idan ka sha ka ji kai baka warke ba, to ba matsalar ba wai na zuman bane, Allah ne bai warkar da kai a lokacin ba. Ba wai matsalan kai nassin bane, ba gaskiya bane, nassin gaskiya ne. Allah ne shi fa'alul lima yuridu, kuma bai so ka warke a lokacin ba, har yanzu jarabawan bai ƙare ke ba. Sai ka ci gaba da bibiya kuma kai imani abin da Allah ya faɗa haka ne. Shi yasa wallahi ni tunda aka yi wannan karatun sama da shekara 30 da ji wannan tafsirin, duk wani rigakafin duniya da ake kake ji duk ko ɗaya ni ban yi su ba, ko ɗaya wallahi. Saboda ga zance tabbatacce, babu gara ba zago, ba garari a ciki. Wa'incan ko za ka ji akwai matsala can, akwai matsala can, akwai tukka da warwara a tsakanin can da can. To me zai sa ba zan ɗauki abin da yake nike da natsuwa 100% ba? Kuma wallahi na yi imani, na yi yaƙini abin da Ubangiji ya faɗa gaskiya ne. Idan aka zo lokacin polio, sai in samu zuma na mai kyau, sai in ce ku zo nan, sai in buɗe bakin, sai in ce bismillah, sai in ɗiga musu, ne musu rigakafi. Shikenan. In wata ta taso shine shi ma in samu zuman, wata ta zagayo, to ku zo, sai a ɗiga musu. Zan ɗiga musu da itikadi Abinda Allah ya faɗa gaskiya ne, fihi shifa'un, akwai waraka, akwai rigakafi, akwai magani. Tunda ka'idar annikir fi siyaqil isbat tufidul umum kenan, ta ƙunshi waraka, ta ƙunshi magani, ta ƙunshi waraka kai, ta ƙunshi rigakafi kai. To sai in yi shi a matsayin rigakafi na a cutar da ake rigakafi don ita. Haka na ɗiga musu shike lafiya kuma baka lafiya, baka da matsala. Ƙur'ani yake magana nan, akwai shakka ne ko kokonto? Shi ko wancan an gaya mana ai ƙwayan cutar ne ake zuwa a sumar da shi a laboratory, ba haka ba ne? Sai a zo a yi maka injecting ɗin shi a cikin jikinka. Immune system, a me sunan shi, a blood abin nan, me ake ce musu, antibodies ɗinka ko wa'inda masu sojoji da suke yaƙan ƙwayan cutar da suke jikinka, suna ganin shi sai su je su yi attacking ɗin shi. In suka yi attacking ɗin shi sai su murƙushe shi landanan. To shikenan, wayan sun samu experience da fahimtar ƙwayar cutan, ga kalarta, ga yadda take. Tana shigowa lokacin da cutan zai zo, tana shigowa sai su yi attacking ta. Kenan wannan rigakafin ba zai hana cutar ta shigo ka ba fa. Wai ta shigo ne saboda su blood abin nan, body warriors ɗinka, wa'annan garkuwan jikin ta saba da su, ta san yadda ake maganin su cikin sauƙi, sai ta yi maganin su. Shi yasa sai kaga an yi maka a rigakafin bakon dauro, amma ka yi bakon dauron. Wai sai a ce to ai da ba a yi ba da sai ya fa haka zama worst. Na fata an gane. To kuma wa ma yudrika, idan kwayan cutan ya shiga ya ƙi mutuwa, ba akwai garari ba? Akwai. Baicin ma manya-manyan likitoci na duniya, kamar yadda malamai suke bayani, sun magana sun ce akwai lauje a cikin naɗi. Su Dr. James Mulena, su Dr. McBain, duk kasuwansu katafarun arnaku ne. Ga habbatul sauda nan da wani arne bature likita yake ce mishi miracle, shi miracle ya sa mishi. Habbatul sauda, manzo Allah ce waraka ne, kaga nasi ya tabbatar waraka ne ga kowane irin cuta. Waraka haka manzo Allah ya kira habbatul sauda, fiyo habbatul sauda. Shi yasa shi yake cewa duk maganin duniya da za a yi ya zama na habbatul sauda ya kamata ya zama 60% na haɗuwa haɗawa abin da za a haɗa. Saboda ai tunda manzon Allah ya ce mishi waraka, shi ya bincika ya gane waraka ne. Kai da yawa sun maganin glaucoma da habbatul sauda, da yawa sun maganin HIV da habbatul sauda, HIV da habbatul sauda. To kaga wa'annan duk nassi ne me ya tabbatar da su. To sannan sai ta hanyar tajirba kuma wani abin da aka yi sai aka gane kaza ya faru, an jarba an ga tayi, an gane. Ana cikin ɗan karen malaria ya ƙi tafiya ya ƙi dawa, ga typhoid, an yi wannan shikenan, sai aka samu ganyen gwanda sai aka tafasa ganyen gwanda balli ɗaya, sai aka tafasa shi da ruwa lita 2, sai aka bashi ya kwana, saboda mene? Sinadarin ya ɗan sauka, sai ka sha, shikenan sai ka ji ka warke. Shikenan sai ka gaya mutane ai ga maganin malaria da typhoid cikin sauƙi, ba ruwanka da matsala. An nema maganin kansa, an nema maganin kansa, wasu sun yi tajarba sun gane ararrafi ko karan ararrafi yana maganin kansa kowane iri ne. Inda za ka rinka tafasawa ka sha sau biyu kullum, suke cewa insha Allah sai ka rabu da shi. Tajirba ya tabbatar. Ararrabi kuna nan da shi, capsules ɗin ararrabi suke cewa ko da 30 ko kaza, kusan 20,000 da wani abu ne ko 40 ko 10,000 nawa ne namun takunin da suke cewa suna yin capsules ɗin shi inda suka ci gaba. Mu kamu nan ba da su barkatai, sai dai matsalar tunanin shugabanninmu ne sai hankali. To kaga duk wannan menene ne? Tajruba ne. Tajruba ne ya tabbatar da shi. To kaga ta haka ake tabbatar da abu kaza magani ne ko ba magani ba. Sannan in kayi kaga ba kai dace ba, to kar ka ce ba gaskiya ba ne, a lokacin ka ne kai bai yi ba, sai ka jarraba wani abun wanda haka ka'idar rayuwa take, ko ba haka ba ne? Suka ce in kana fama da naqasul haywanatil manawiyya, in aka samu ƙwayan halittan ka sun yi rauni a cikin sperm ɗin mutum, ba su wuce masu ran ba su wuce a cikin miliyan Biyu da wani abu ba su wuce masu rai ba su wuce guda biyu ba, is very rare ka haihu. Sai ka ce ka samu ganyen mangwaro guda takwas da ruwa lita 2 da rabin albasa, ka tafasa ka rinka sha, ka je a gwada ka sai sun dawo insha Allah. Kaga wannan shi ma tajruba ne. Saboda haka ta wa'innan hanyoyi ake gane magunguna dai a taƙaice. Saboda haka duk wanda kai nan kaga lafiya launi, baka da matsala, babu shirka a ciki, ba kaza ba kaza. To ta wa'innan hanyoyin, ko dai nasi ya tabbatar ko ta tajruba, ta nan ake gane magani. To shi in ka zo kana yi shine ka kudurta cewa dukkan wa'innan abun da nasi ya tabbatar da wanda aka yi ta hanyar tajruba cewa warakan tana hannun wa? Allah ne. Kai dai ka bi sababi. Shi yasa idan za ka ba wani, ka ce mishi da in Allah, da yardan Allah ana samun waraka, da yardan wane? Da yardan Allah maɗaukakin sarki. Inda suka ci gaba suna nan suna bincike ba har gobe. Aw ya karo fi ma'in aham, sai ke cewa min illa wa an ya atakida anna ruqyata la tusar bi dhatiha bal bi taqdirillahi ta'ala, tana tasiri ne da kaddaran Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine sharuɗanta guda uku. To in ka bi haka, insha Allah ana sa ran ka dace. Malam ya ce wa kaifiyatuha, to ya ake ruqya din? Yace an yuqra'a wa yanfutha 'ala al-marid, shine a karanta a yi tofi kamar yadda manzo a ruwa ya ce fa basaka bi ainihi, sai tofi a idan shi, wada alahu, sai mai addu'a yi tofi. To shine zaka karanta sai ka tofa alal marid, ga mara lafiya, aw yaqra'u fil ma'i wa yusqahu al marid, ko kuma ka karanta a cikin ruwa sai ka bashi ya sha. Matanka naƙuda ya taso, ko naƙuda ya taso, sai ka samu ruwa a kwanan sha ko a kofi, sai ka kara a bakinka, sai ka karanta Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. Ka karanta iya adadin da zaka iya, ko ka tofa ko ka bar shi haka. Abinda ake buƙata shine idan ka ɗauko kofin, ƙwayan sautin yana buga ruwan, shikenan kai abin da ake ce ma ruƙuya, sai a bashi ya sha. Ko kuma a'a, a karanta a kusanto da gabar ko kan kusa da bakinka, kana karanta, hucin baki karatun yana bugan wurin. Ko kuma a'a, ka karanta ne, in ka gama ka tofa, duka wanda ka yi yayi. Amma ni a fahimta na, na farkon shi yafi, shine ka kusanto da shi kana karantawa, haruffan ƙwayan sautin harufofin da jimlolin suna duka ruwan suna taɓa. Wato nassi in ka bi shi kai imani, kana da yaƙini, ka huta. Jiya na ga wani bincike da wani baturen Jamus ya yi. Jamus ne ko ba Jamus ba, ba China ba kuma, baturen mutumin China, dan China ne, ya yi bincike akan bismillahi da shari'a ta ce in za ka sha ruwa ko za ka ci abinci ka ce bismillahi. Ya shiga lab musamman ya yi bincike, sai ya fito da wata fa'ida. Ya ce manzon musulmai shi ya faɗi wannan, amma bai ƙasa a gwiwa ba, shi fa ba musulmi ba ne fa. Sai ya ɗauki ruwan ya shiga lab, ya sanya na'urori, ya faɗi bismillahi, ya ce sai ruwan ya fara ruwan sai ya fara developing dukkan wani abin da ka sani wanda yake amfanar da mutum, sai ya dinga nunnunkuwa. Ruwan ya fara tace kanshi, yana ƙara gyara kanshi, dukkan wani abin da ka sani wanda yake matsala ne sai yana kawar da shi, yana canza shi, sai ruwan ya fara zama mai kyau ƙashar-ƙashar kuma da dukkan amfani da jikin mutum yake buƙata. Da ya gwada, ya gwada kafin ya ce bismillahi, bayan bismillahi sai ya gwada, sai ya ga ya sha bamban. Sai ce to wannan tasirin bismillahi nan ne. Ba musulmi ne ba ne ba, amma ya yi research akai. To amma mu ba mu sani ba, kawai mu dai mun manzala ce bismillah, kawai muna cewa bismillah, za mu ci abinci mu ce bismillah, shikenan. To me hikimar? Wallahi akwai. Kaga shi ya bincike ya gano. Shi yasa a ƙarke ya ce to idan zaka sha ruwa ka ce bismillah, dukkan wani fa'ida 100% zaka samu na ruwan zai ƙaru, dukkan wani fa'ida, ya ce positive abin nan effect na ruwan zaka same shi 100%. Amma in baka ce bismillahin ba kuma, to negative effect ɗin kuma shi zaka samu. Arne ne, Ba musulmi ba. To matsalar mu shine kaga rashin bincike da kuma ne rashin yaƙini da sakankancewa da yadda mai sauƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai a tuba. Kuma wannan shi ma tajirba ya tabbatar da haka. An yi an ya fa ƙirga. Ni ba manta akwai wani bawan Allah ya rasu, muna sallah da shi a Rimin Gambari. Muna magana wata rana muka karatu, shekara ya kai 10 ko ya kusa ya kai 10 ko 7. Ya zo ya ce kaji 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 kaji, ya ce da Allah addu'an nan da ka taba gaya mara nan gashi ya fito mun sallan isha ne ko tsakanin magariba da sallan isha muka yi ko magariba ne. Ya ce ga matan shi can tana gida tana naƙuda kuma abun yayi nisa da yawa kaza kaza. Sai na ce to ai gashi gashi. Sai na ce je ka karanta wannan addu'a a kofi, ka samu ruwa a kofi karanta mata Allahumma la sala iya yadda zaka yi tafi da dan Allah bai awa ɗaya ba ta yi, bai awa ɗaya ba ta yi. To duk wa'annan kaga tajirba ya tabbatar da su, an gane. To saboda haka haka ake yin ruqya din, kama ja fi hadisin Sabit bin Qais, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sabit dan Qais, annan nabi sallallahu alaihi wasallam akhadha turaban min al-buthan faj'alahu fi qadahin summa nafasa alaihi bima'in wa sabba alaihi. Manzo Allah da zai mishi ruqya sai ya ɗibo turaban, wani ƙasa, min buthan, da wani daga wani ake ce mishi buthan, faj'alahu fil qadahi, sai ya sanya shi a cikin wani container haka, summa nafasa alaihi bima, sa'annan sai ya addu'a ya tofa ya zuba ruwa a ciki, wa sabba alaihi, sai ya kwarara masa. Hadisi ne wanda Abu Dawud ya ruwaito hadisi. Saboda haka kaga dukkan wa'annan shine hanyar da ake bi a ruqya. Duk wa'annan da ba wa'annan ba, to sai kuma ya shiga ɗaya annau'u Thani, nau'i na biyu. Wanda wanne ne nau'i na biyun? Shi za mu ji wani sati insha Allah. Ai lokaci ya yi ko? Na'am? To mu tsaya a nan.
Malam, ai akwai kanun labarai.
To muna sauraron ka sarki.
A nau'i na biyu shine kaza wanda za mu shiga yau.
Eh. Nau'i na biyu shine wanda bai kuɓuta daga shirka ba. Shine ruƙuyan da ake neman tsari ake kiran wani Allah, wanda shi za mu ji wani sati insha Allah, kuma mu shiga magana akan attama'im da layu. Shi ma a nan akwai bayanai da shubohi kala-kala da ake kawo a ciki. In Allah ya mana luɗufi ya datar da harshen mu, za mu warware shi da yardan Allah sati mai zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamo da katare ya samu dace. Abinda makaranta daidai ni da ku ta'ala ya mana tarayya cikin lada. Kuskuren da muka yi Allah ya nuna mana kuskure ne ba mu ikon gyarawa, in kuma ya zauna a zukatan Ubangiji Allah ya goge mana shi. Wa ma zalika alaihi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.